To fa, a yanzu haka an samu afkawar wasu mutane da ba san ko su wane ne ba cikin ɗalibai a makarantar GGC Maiduguri, da hakan ya sanya ɗalibai suka tarwatse tare da fita cikin gari suna ta ihu tare da gudu akan titi. Kamar yadda idon ku yake gane muku, rahotanni cikin wannan dare na ranar Litinin 24 ga watan 11 na shekarar 2025 sun bayyana zargin cewar wasu mutane da ba san ko su wane ne ba sun afka makarantar 'yan mata ta Government Girls College, wato GGC, kamar yadda idon ku yake gane muku.
Omo, it's not easy. Oh. Those students are running out.
Jin labari ana kwashe yaran makaranta.
Eh mana, su ma sai su sai a kwashe su.
Eh.
Yanzu guduwa suke, they are running helter scatter. No.
Kuna masallaci?
Su guda nawa?
Guda nawa?
Wani farkon su guda nawa ba, fuskan su a ɗaɗɗaure da bakin kaya a cikin. A wasar da wani sunan kamar da aka wasar da wasu. Kara mana yana abin da aka yi wa 'yanci ba kamar su mutane gida.
Yanzu inda nake tsaye nan, ina gaban makaranta ne a nan a Maiduguri, wato Government Girls College Maiduguri, inda yanzu haka yaran makarantar an same su suna guje-guje on the streets because allegedly akwai jita-jitan cewa wai wasu mutane sun shigo wanda ba a san ko su waye bane, kuma akan sun yanke mai gadi and kuma sun fesa yaran wai wani abu. So yara sun gudu, so yaran makarantar sun gudu. They were on the street everywhere, and what really happened is mutane da iyaye sun yi ta zuwa, iyaye suna ta zuwa domin su ga, iyaye suna ta zuwa domin labari da ya zaga gari cewa an shigo ne makarantar, wato Government Girls College Maiduguri. Yanzu haka muna gaban Government Girls College Maiduguri.
Lamarin da yake faruwa yanzu haka cikin wannan dare, da rahotanni suka tabbatar da wannan zargi da kuma tabbatar da cewar tuni kwamishinan 'yan sanda a jihar da kuma kwamishinan ilimi suka isa wannan gurare don tabbatar da tsaro da ƙoƙarin kwantar da hankalin al'umma da samar da zaman lafiya. Amma rahotanni sun tabbatar da cewar tuni ɗalibai mata na wannan makaranta ta GGC Maiduguri suka tarwatse tare da hawa mabambantan tituna suna neman mafita. Duk da cewar babu wani rahoto da yake bayyana cewar an ɗauki kowa a wannan makarantar, amma dai majiyoyinmu sun tabbatar da cewar ɗaliban sun fita tare da fantsama kan tituna kamar yadda idon ku yake gane muku, ba kamar yadda wasu zuwa yanzu suka fara yaɗa jita-jitan cewar wai an ɗebi wasu ɗaliban ba. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da aka afka wa ɗalibai a jihar Kebbi da jihar Neja a cikin makaranta, inda aka yi awon gaba da su aka shiga dajuka da su, lamarin da ya tada hankalin al'umma da dama a faɗin ƙasa Najeriya. Ku biyo mu don jin irin bayanan da za su fita daga hukumomi kan wannan al'amari da yake faruwa a jihar Borno. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.